Kisan gilla kashi na biyar. Masha Allahu la quwwata illa billah. To a gurguje ba tare da kuma ɓata lokaci ba, ga mu cikin littafin labarin yaƙi, wato Kisan Gilla, wadda Abdulaziz Sani Madakin Gina ya rubuta, ni ko wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. A cikin kashi na biyar ɗin, na san ba ku manta da inda muka kwana ba, sai dai kawai in ce mu garzaya cikin labarin domin jin yadda za ta kasance. Gashi dai labari sai tafiya yake yi. Duk da labarin namu na Kisan Gilla ba lallai ne ya yi wani yawa sosai ba. Amma dai ya zo da nashi nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sauransu. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A madadin Abdulaziz Sani Madakin Gini da kuma abokina Zakiru tare da kuma sauran zakirai da littafin nan ya kasance nasu ne, sadaukarwa ta kuice a gare ku. Sai dai kawai in ce ai sauraro lafiya.
A littafi da ya gabata dai, kashi na huɗu, mun kwana ne inda sarkin yaƙi ya ce, "Na baka horon yaƙi ne domin ka ɗauki fansar ran mahaifinka akan sarki na yanzu, wadda ya kasance ƙani ga mahaifinka, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan bakon jarumin da ke gabanka a yanzu wadda ya taimake ka kuma ba kowa ba ne face Gimbiya Nusaira, ya ga sarkin yanzu, kuma ƙanwa a gare ka. Ka sani tsakaninka da ita babu gaba ko kaɗan. Kada ka kuskura ka yi tunanin ɗaukar fansa a kanta, kuskure ne wannan." To a littafi da ya gabata dai inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ɗora daga nan ɗin don ci gaban labarin ɗin, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. A lokacin da jarumin saurayin ne ya ji wannan batu daga bakin sarkin yaƙi Amzat, hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da kowane lokaci a rayuwarsa. Ya ƙura wa Kimaratu idanu lokacin da kowa na ɗakin ke zub da hawaye. Ita kuwa Gimbiya Nusaira kuka take sosai, tamkar ranta zai fita saboda tsananin zafi da baƙin ciki da take ji da takaici bisa jin cewa wannan baƙon jarumi ɗan uwanta ne na jini, amma aka raba ta da shi tsawon shekaru, sannan kuma gashi mahaifinta ne ya kashe mahaifinsa, ya salwantar da rayuwarsa da ta mahaifiyarsa. Bayan shafewar daƙiƙu, kowa na wurin na zub da hawaye. Saurayin ne ya ɗago kai dubi Kimaratu ya ce, "Ya ke ummi na, ki sani cewa ban san kowa a wannan doron ƙasan ba sama da ke. Nononki na sha na rayu har zuwa yanzu. Tabbas uwa uwa ce, amma ke ce uwata a zahiri. Ina kuma neman alfarma guda ɗaya a wajenki. Ina son ki yi min izini na tafi nemo uwata ta jini, saboda na fi son na ɗauki fansar ran mahaifina a gaban idanunta. Tun ina ƙaramin yaro na ji ana kirana da sunan Yarima. Ashe kuwa ni ɗin Yarima ne na gaskiya, ban sani ba." Ko da jin wannan batu sai Kimaratu ta rungume Yarima suna masu fashewa da kuka a tare da kankame junansu, sannan ta numfasa ta ce, "Ya kai ɗan nan, kai sani cewa ni kaina ban san cewa kai Yarima ba ne sai a yanzu, sai da ka girma. A ranar da sarkin yaƙi ya zo zai tafi da kai domin ya fara koyar da kai horon yaƙi, a wannan ranar ne ya sanar da ni kai ɗin waye, ya kuma umarce ni da kada na kuskura na sanar da kai wannan sirri. Ka gafarce ni ya kai ɗana bisa renon da na baka a cikin yanayin rayuwata wadda ya kasance muƙaddari ne. Ka sani cewa ban taɓa haihuwa ba a rayuwata, ba ni da wani ɗan uwa ko kuma masoyi wadda ya fi ka a doron duniya. Na sani cewa lallai kan akwai ranar da wannan rana za ta zo gare ni, wato ranar rabuwar mu. Don haka na maka izini ka tafi neman mahaifiyarka." Ko da jin wannan batu, farin ciki ya lulluɓe Yarima, ya sake kankame Kimaratu a kirjinsa yana mai yi mata godiya. Daga nan kuwa ya janye jikinsa daga nata, ya tako kafafunsa ya zo dab da sarkin yaƙi Amzad, ya dube shi tare da cewar, "Na gode, na gode maka bisa tseratar da rayuwata da ta mahaifiyata da kai. Kamar yadda ka bani labarin cewa kai da kanka a yanzu baka san inda mahaifiyata take ba, babu wani tabbacin tana raye. To ka sani cewa jikina na bani cewar mahaifiyata tana nan a raye. Don haka ina neman taimako ɗaya a wajenka ta yadda za a yi na shaida da mahaifiyata, alhali ban taɓa ganinta ba, ita ma bata taɓa ganina ba. To ta ya za a yi na gane ta? Ban taɓa ganinta ba, ita ma bata taɓa ganina ba. Ta ya za a yi?" Sa'ad da sarkin yaƙi Amzat ya ji wannan batu, ya shiga tunani. Daga can ya ɗago da kansa ya dubi wata sarƙa da ke wuyansa ya ce, "Mahaifiyarka ce ta sanya maka wannan layan a wuyarka.
Tun kana jariri, kuma ita ma tana da irin ta sak. Duk macen da ka gani da irin wannan sarƙa a wuyanta da irin wannan laya sak, to ita ce mahaifiyarka. Ko da jin wannan batu, Yarima ya kama sarƙar da ke wuyarsa, ya kura mata idanu, ya sumbace ta yana mai limshe idanunsa. Hawaye suka sake zubo masa, ya dubi Kimaratu ya ce, "Ni a daren yau zan bar garin nan idan kin amince mini. Ba ni da ikon hana ka yin wannan tafiya a duk sa'ad da ka so tafiya. Fata na ka dawo lafiya." Gama faɗin haka ke da wuya kuwa Uda zai dubi Gimbiya Nusaira, alamun firgici a gare shi, ya ce, "Shugabata, ki sauri ki zo mu koma gidan sarauta kafin mahaifinki ya gano fitarki. Idan kuwa hakan ta faru, kashina ya bushe." Nusaira ta dubi Udes a fusace ta ce, "Ta ya za a yi na ga ɗan uwana, kuma ɗan uwan ma na jini? A yanzu wai ka ce za ka yi gaggawar raba ni da shi?" Sarraf sarkin yaƙi Amzar ya ce, "Babu mai raba ki da ɗan uwanki sai dai mutuwa, amma babu yadda za ki. Idan kika ga ya kashe mahaifinki, yaya za ki kenan a lokacin da kika ga ya kashe mahaifinki saboda zalunci da rashin tausayinsa akan talakawan ƙasar nan? A yanzu da na ji cewar ya kashe ɗan uwansa saboda karagar mulki kuma ya tarwatsa iyalinsa, jinayi na tsane shi fiye da kowane lokaci, fiye da komai. Ba don darajar uwata ba, da har abada ba zan sake komawa wannan gidan sarautan ba. Na yi sallama da gidan sarauta kenan har abada." Da jin wannan batu, sarkin yaƙi ya dubi Gimbiya Nusaira da alamun damuwa ya ce, "Ya shugabata, a yanzu ba zai yiwu ki koma gidan ba, domin labari ya riski sarki bisa abin da ya faru a nan tsakaninku da waɗannan 'yan fashi. Kai kuma Udes, rayuwarka na cikin hatsari, haka zalika ta Gimbiya. Idan sarki bai cutar da ke ba bisa sanin sirrinsa da kika yi yanzu, to zai kafa miki takunkumin fita mai matuƙar tsaurin gaske fiye da duk irin wanda ya saka miki a baya. Shawara da zan baki ita ce ki bi ɗan uwanki, ki raka shi ya nemo uwarsa. Ni kuma na yi alkawari zan yi ƙoƙarin kare duk wata baraka da za ta taso wadda za ta sa a gano inda kuke, bare kuma har a cin muku. Kuma Udes, dole ne za ka bi su in kana son ka tseratar da rayuwanka. Za a yi tafiyan nan da kai. Yanzu sarki ya fahimci cewa kai ka fidda ita, kai ka fidda Gimbiya daga gida. Don haka ina so ku tashi mu tafi na saka ku akan hanya ta sirri wacce babu mai ganin ku yayin fita daga garin nan." Allah sarki! Ko da jin haka, Kimaratu ta rungume Yarima suka fashe da kukan bakin ciki rabuwa. Nan suka yi sallama, Kimaratu ta kawo kuɗi mai yawa ta basu, suka yi bankwana da hanzari. Sarkin yaƙi Amzat da Gimbiya Udes da kuma ba wayo Allah da Gimbiya tare da kuma bawa Udes da Yarima suka fice daga cikin gidan cin abinci, suka nausa daji da gudu suna bin wata barauniyar hanya mai sarƙaƙiya. Sai da suka shafe rabin sa'a suna gudu sannan suka tsaya kwatsam suka tsinci kansu a bayan gari. Nan Udes da Yarima da Gimbiya suka kamu da tsananin mamaki, domin su uku babu wadda ya taɓa sanin wannan barauniyar hanya wacce ta bullo da su bayan gari cikin sauƙi. Isowarsu wannan wuri, da sauri Amzad ya tsaya cak, ya dube su, ya zuba musu idanu cike da nutsuwa, ya ce, "Ni daga nan zan bar ku, don haka ku ci gaba da tafiya, kuma kar ku nufi ko ina, ku nufi yamma, ku yi ta tafiya, kar ku kuskura ku tsaya a ko ina. Za ku riski wani ƙaramin ƙauye da yake gaba. A wannan ƙauyen ɗin idan kuka fara tafiya yanzu ba ku tsaya ba, za ku ishe shi, za ku isa ƙauyen da yammaci daidai lokacin da rana za ta faɗi. Za ku tsaya a wannan ƙauyen ku ci abinci ku huta, amma kar ku kuskura ku kwana a wannan ƙauyen. A wannan ƙauyen za ku sayi dawaki, ku nemi guziri, ku ci gaba da tafiya. Kar ka fara neman mahaifiyarka a wannan ƙauyen har sai kun fice daga nahiyar mu baki ɗaya. Shawaran da zan baka ta gaba kuma ita ce kada ka tsananta gaba da kowa. Ka zamo mai haƙuri da sanyin hali. Wannan kaɗai zai taimaka maka ka samu nasara a bisa abin da ka fita nema ka sa a gabanka. Da wannan furuci nake muku bankwana. Sai mun sake saduwa a ranar da za ku dawo wannan birni namu mai albarka na Madinatul Haswar. Saƙona ga mahaifiyarka kuma idan ka haɗu da ita shine ka gaya mata cewa ni sarkin yaƙi Amzat na cika mata alƙawarin da na ɗauka na tseratar da rayuwarka da kuma damuwarku dukanku. Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya zauna a zancensa, sai Yarima ya rungume shi yana mai godiya ce, "Tabbas ka riƙe amanar mahaifina. Baka kasance butulu ba kamar sarkin yanzu. Ba ni da abin da zan iya saka maka da shi bisa riƙe amanar mahaifina da kai." Amzat ya numfasa ya ce, Ina da alfarma guda ɗaya da nake so ka yi mini. Ina so ka Ka riƙe ‘'yar uwarka bisa gaskiya da amana, lallai ka so ta kamar yadda kake son kanka, kuma ka kula da lafiyarta da mutuncinta kamar yadda na tsare taka. Sa'ad da Yarima ya ji wannan batu, jinjina kai ya ce, lallai kuwa na ɗauki wannan alƙawari, zan kula da rayuwar ‘'yar uwata da mutuncinta da komai nata kamar yadda ka buƙata. Yana gama faɗan haka ya juya ya falfala da gudu zuwa cikin daji. Nan kuwa Gimbiya da Bawa Udes suka rufa masa baya ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma sarkin yaƙi Amzat ya ruga da gudu ta wata hanya ta daban ba wadda suka biyo ba. Kamar yadda sarkin yaƙi ya faɗa kuwa, haka al'amarin ya kasance a gare su. Cikin rabin sa'a sai ga sarki Zamaru tare da dakaru kimanin 600 a bisa dawakai cikin shigar yaƙi sun iso ƙofar gidan abincin Kimaratu, wadda duk ya ga fuskan sarki a wannan lokaci dole zai firgita ainun, saboda ko kaɗan babu annuri a tare da shi, saboda tsabar baƙin ciki har ya tsina fuskar nan tasa take yi. Kai tsaye sarki Zamaru da dakarunsa suka sauko daga dawakansu suka shige cikin gidan da sauri. A wannan lokaci Kimaratu da yaranta na ƙoƙarin gyara barnan da aka yi a falonsu, wato suna kwashe karyayyun kujera da tebura, wasu suna goge jinin da ya malala a ƙasa. Dama tuni an fice da gawarwakin 'yan fashin da kuma nakasassun. Ko da ganin shigowar sarki da tawagarsa, Kimaratu ta rugo zuwa gare shi tana kuka ta zube ƙasa a gabansa. Har Kimaratu ta buɗe baki za ta ce wani abu, sarki ya zabga mata wani uban mari. Saboda tsananin ƙarfin marin sai da ta zube ƙasa. Kimaratu ta dafe kuncinta da hannunta biyu lokacin da wani zafi da raɗaɗi da zogi ya addabi kuncinta muƙamuƙinta, zai ta yi kamar ya goce ma saboda yanda take ji. Bata san sa'ad da hawayen wuya suka ƙara zubo mata ba. Sarki Zamaru ya daka wa Kimaratu tsawa ce, kada ki kuskura ki yaudaren da irin halin ku na tsofaffin bariki makirai. Lallai jikina na bani cewa akwai munafurcin da ake kullawa tare da ke. Na samu labarin cewa ɗanki ya kashe maharam shahararren ɗan fashin nan Bazazzaga. Yaushe ɗanki ya koyi yaƙi da ya zamo gawurtaccen jarumi a cikin birni na ban sani ba. Na nemi ‘'yata Gimbiya kuma da amintaccen bawa na Udes na rasa, kuma an ce an ga Udes a nan ɗazu sa'ad da aka yi gumurzu da ‘'yan fashin nan. Lallai kuwa Udes yana tare da Gimbiya, yanzu gashi babu ɗan nan naki a nan, kuma babu Udes da Gimbiya. Ki sanar da ni gaskiyar lamari ko kuma ki gwammace mutuwa da rayuwarki. Tabbas za ki gwammace mutuwa da rayuwarki, za ki sha mamaki. Duk abin da kika mallaka zan ƙwace shi, kuma zan sa a yi ta gana miki azaba kullum har sai ta zamo sanadin ajalinki. Lokacin da sarki Zamaru ya zo na a zancensa, Kimaratu ta ƙara bushewa da ta karkare ta bushe da dariyar mugunta, al'amarin da ya ba wa kowa a wurin mamaki kenan. Lokaci guda kuma ta turbuna fuskanta ta dube shi cikin gadara ba tare da ta ji shayi ko kuma tsoro ko fargaban komai ba, ta ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa labarin da kake so ka ji a halin yanzu daga bakina daidai yake da allura ta tono garma. Zai fi maka kyau mu daidaita da ni da kai. Ka sani cewa a halin yanzu ba ni da sauran buri a duniya, domin idan ka ƙwace abin da nake da shi, wannan gari naka, ina da ninkin shi guda uku a can wani gari na daban wadda baka san da shi ba. Ba ni da ɗa na ciki na, ba ni da wani dangi, duk faɗin duniyan nan ba ni da wani abin da nake gani in ji daɗi a rayuwata. Na matuƙar sha wahala da baƙar wuya a rayuwata, na sha daɗi ba kaɗan ba. Ko a yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Idan ka kashe ni, kanka kaiwa, idan ka bar ni ma a raye, ba ni da asara. Babu wanda zai yi asara face wanda yake son jin labarin da kake son ji daga bakina, shine kaɗai zai iya taimakonka ka tinkare maƙiyanka, kuma dole sai da ni zaka iya riskar maƙiyanka. Wannan kuma babban kasuwanci ne tsakanina da kai. Lokacin da Kimaratu ta zo nan a zancenta, hankalin sarki ya tashi ainun, ya rasa abin da zai yi. Yau dai ya shiga cikin tsaka mai wuya. Daga nan ya shiga tunani, daga can ya kama kafaɗun Kimaratu da hannayensa biyu yana murmushi, ya tada ita tsaye, ya kai ta kan kujera ya zaunar da ita, sannan shi ma ya zauna dab da ita. Ya sa hannun shi cikin aljihunsa ya ɗauko hankicif ɗinsa mai daraja ya goge jinin da ke kan leɓɓan Kimaratu da kansa. Ya dube ta ya ce, ki gafarce ni ya ke Kimaratu, na yi babban kuskure da na yi saurin kai hannuna fuskar ki. Rashin sani ne ya jawo hakan ɗin.
A yanzu zan tafi, kuma zan aiko miki da dinare 300,000 domin ki gyara abubuwan ki da suka lalace. Zan dawo da kaina cikin dare domin mu tattauna akan maganan ɗin. Sai an jima, sai na zo. Wannan kenan daga cikin littafin Kisan Gilla, kashi na 5 muke ciki. To lallai kan fa akwai ta. Yana gama faɗin haka ya miƙe tsaye ya fice daga cikin gidan da sauri. Dakarunsa suka take masa baya. Tafiyar su ke da wuya Kimaratu ma ta kyalkyale da dariya kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma ta fashe da matsanancin kuka, har baki ɗaya yaranta sai da suka kamu da tausayinta. Suka shiga rarrashinta, da ƙyar suka shawo kanta ta daina kukan nan da take. Sannan aka tashe ta tsaye ta tafi zuwa inda turakarta take. Al'amarin sarki kuwa, lokacin da ya koma gida ya kasa zaune ya kasa tsaye, takowa ya cikin tsananin tashin hankali bayan ya jima yana tunani da nazari. Daga nan ya sa aka shirya masa wani hawa na musamman, ya ɗebi dakarunsa musamman masu tsaron lafiyarsa da rayuwarsa, wanda ya yarda da su domin zakwakurai ne kuma jajirtattu ne, su 100 suka tafi zuwa birnin Boka Uzainu. Tafiyar sa'a 1.5 ce tsakanin birnin Sarki Zamaro da birnin Boka Hizainu. Ko da Sarki Zamaro ya shafe rabin sa'a a wannan tafiya, kwatsam suka ga an harbo wata kifiya ɗauke da wasiƙa, ta zo ta take jikin wata bishiya da take gaban su kan su ƙariso. Nan suka kama wage-wage ko za su ga wadda ya harbo kifiyar, amma ba su ga alamun mutum ba. A gabas da yamma, kudu da arewa. Take Sarki Zamaru ya yi wa ɗaya daga cikin dakarunsa inkiya da ya cire kibiyar daga jikin bishiyar ya kawo masa wasiƙar. Har Sarki Zamaru ya yi nufin ya je ya ajiye wasiƙar, sai ya ji ina can gidan boka, sai ya je can gidan Boka Hizainu zai buɗe. Ya sauya shawara, ya warware wasiƙar da hannunsa, ya fara karanta ta a ransa kamar haka: Takarda ta zo daga hannun sarkin yaƙin ka Amzat. Ya kai wannan tsohon azzalumin sarkin, kai sani cewa duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Shekaru 25 da suka gabata ka ci amanan ɗan uwanka Sarki Hisham domin ka kashe shi ka hau karagal mulki. Ina mai umartar ka da ka nitsu. Ka umarce ni da na kashe maka matarsa da ɗansa, amma sai kuma ni ma na ci amanar ka maimakon na ci amanar Sarki Hisham. Gawar ɗana na kashe na kawo maka, da kuma matar marigayi da jaririnta. Ba su gawar da na kawo maka ta gawar wannan yaro da ta kuma matar ɗin ba gawar su ba ne, gawar waɗansu fatake ne da 'yan fashe suka kashe su, kuma tsafi aka yi da su. Tsafi ne na mayar da kamanninsu irin na matan sarki marigayi Hisham da jaririnta. Wannan jaririn da marigayi ɗan marigayi shine ɗan da Kimaratu ta rene shi ya girmo ya zamo gagarumin jarumi mayaƙi a ɓoye, kuma ba kowa ne ya bashi horon yaƙi ba face ni da kaina. Mahaifiyarsa kuwa tun a wancan lokaci ta bar nahiyar mu baki ɗaya, don haka yaro dai, ko kuma in ce Yarima, ya tafi neman mahaifiyarsa. Duk ranar da ya ga mahaifiyarsa kuwa zai dawo nan birnin Madinatul Haswar ya tsinke maka kai ya hau karagarsa ta mulki. Yanzu haka ni da iyalina da Kimaratu mun yi nisa daga birnin da kuma ƙasar ka baki ɗaya, har abada ba za ka sake ganin mu ba. Bayan ka faɗi za mu dawo. Ka sani ƙarshen azzalumi da kuma maci amana shine ƙasƙanci da mutuwa. Ko da Sarki Zamaru ya gama karanta wannan wasiƙa, ya ta ƙarƙare ya kwarara wani uban ihu, ihun da ya firgitar da baki ɗaya dabbobi da tsuntsayen da suke wannan yankin kenan. Saboda tsananin baƙin ciki da takaici, sai da Sarki Zamaru ya faɗo ƙasa daga kan dokinsa, ya kama zub da ƙwalla da hawayen baƙin ciki. Jin kaɗan ya miƙe tsaye, dubi ɗaya daga cikin manyan dakarunsa ya ce, maza ka koma gida ka sa a tattaro dakaru, a ɗibo min dakaru 200,000, a ba su guziri mai yawa, su rabu zuwa kaso huɗu, su bazama neman sarkin yaƙi Amzat da iyalansa tare da Kimaratu da ɗanta, gabas da yamma, kudu da arewa, har zuwa ƙarshen iyakokinmu. Da zaran an gansu a kashe su, a zo min da kowannensu. Duk rundunar da ta samu nasarar aiwatar da wannan aiki zan maishe su attajiran da babu kamar su a ƙasata, zan ɗaukaka su a cikin majalisata. Ko da jin wannan umarni, Badakare ya risina da sauri, jikinsa na kirma, ya ce, an gama ya shugabana. Da hanzari Badakare ya kaɗa linzamin dokinsa ya juya da baya, ya nufi hanyar da za ta mai da shi asalin birnin Madinatul Haswar.
Tamkar zai tashi sama saboda ƙarfin gudun da yake yi. Ɓacewarsa ke da wuya, Sarki Zamaru ya sake jagorantar dakarun nan nasa suka tasamma birnin Boka Hizainu. Da yake wannan karon Sarki Zamaru a fusace yake, gudu yake bisa dokinsa lokacin da zuciyarsa ke tafarfasa kamar za ta ƙone. Nan fa suka isa birnin. Isowarsu kenan gidan sarautar, sai suka iske Boka Hizainu a tsaye, fadawansa na kewaye da shi, fuskar nan nasa a murtuke, al'amarin da ya sa zuciyar Sarki Zamaru ta buga da tsananin ƙarfi kenan. Tsoro da mamaki suka ɗarsu bayyane a fuskarsa. A Sarki Zamaru dakarunsa na gama shigowa harabar gidan sarautar Sarki Hizainu, sama da su 2000 suka kewaye su, suka yi musu ƙawanya. Cikin ruɗewa da rashin fahimta Sarki Zamaru ya dubi Boka Hizainu ya ce, "Me zan gani haka? Akan wani dalili zaka sa dakarunka su ritsa mu maimakon ka tarbe mu hannu bibbiyu?" Sa'ad da Boka Hizainu ya ji waɗannan tambayoyi, ya taƙarƙare ya bushe da wata mahaukaciyar dariya. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskansa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya dubi Sarki Zamaru a fusace ce, "Akan wani dalili zaka ɗebo zakwakuran dakarunka ka kawo mini ziyaran bazata? Rabona da kai yau shekara 25 kenan, tun da ka raba ƙasarka da dukiyarka, ka bani rabi, ka manta da ni, ko saƙon gaisuwa baka aiko mini bare ziyara. Babu mamaki yanzu ka zo min da shirin yaƙi ne domin ka karɓe abin da ka bani." Sa'ad da Boka Hizainu ya zauna a zancensa, sai Sarki Zamaru ya murmushe ce, "Haba haba, ai kai boka ne, ka san abin da ban sani ba. Me yasa baka yi bincike ba ka gano dalilin zuwa na gare ka? Tsawon shekaru 25 baya ina zaune lafiya cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, kai ma haka. Tabbas ruwa baya tsami banza. Kai ma ka san cewa akwai abin da ya kawo ni gare ka. Babu wanda ya san sirri na sama da mutum biyu a faɗin wannan duniya, daga kai sai sarkin yaƙi na Amzat. To ka sani a halin yanzu sarkin yaƙi Amzat ya ci amana ta, domin kuwa duk abin da ya faru a baya yaudara ta yayi, ba ni da yadda zan yi. Bayan ya taimaka wa abokan gabata, ya taimaka wa wannan yaro, wato Yarima ɗan marigayi." Kafin Sarki Zamaru ya faɗi abin da ke bakinsa, Boka Hizainu ya dakatar da shi yana mai ɗaga masa hannu, ya gyargyade da dariya, sannan ya ce, "Na san komai tattare da kai da abin da ke faruwa yanzu. Kurum na gwada ka ne domin na ga ƙarfin zuciyarka. Ka zo ka iya yin abin da nake so ka yi kenan. In za ka iya haka, to ka kwantar da hankalinka tamkar tsumma a randa. Zo mu je ciki."
To alhamdulillah, tunda ciki za su je, ni kuma barin je waje kafin in dawo. A nan na biyar ya dakata, mu garzaya na shida, tare suke shi ma. Kar ku damu, ku nema kawai ku sha labari. Na bar ku lafiya.